Gaba da karatunmu a cikin littafin Riyadus Salihin, wannan shine karatunmu na huɗu insha Allah ta'ala. Za mu tashi hadisi mai lamba nawa? Lamba 12 ko insha Allah. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
To, an karɓi wannan hadisin daga Abi Abdurrahman, shine Abdullah bin Umar, kun ji yake cewa ya ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa:
انطلق ثلاثة نفر ممن كان قبلكم.
An samu wasu jama'a su uku, kalmar nafar kina yawwa, nafar uku zuwa nawa? Tara. Saboda haka an samu wasu jama'a da yake talata su uku, kaga ya fassara maka nafar din. An gane ko? An gane? To saboda haka an samu wasu mutum uku daga magabatan ku, kaga kenan daga waɗanda Allah ta'ala ya ba su littafi kafin mu zo.
حتى آواهم المبيت إلى الغار.
Sun tafi har ya zamto awahumul mabitu ila gari, kwana ya kama su a cikin wani kogo. Kalmar awa ɗin nan kenan tafiya ta yi tafiya, dare ya mutu, ya zamo dole ne sai sun yada zango a wani kogo. Me ya faru?
فدخلوه.
Sai suka shiga wannan kogo.
فانحدرت صخرة من الجبل.
To sai aka samu wani dutse ya gangaro daga can sama, can saman dutse. Da duba kalmar sakara da kuma jabal, kenan sakara kankanin dutse ne ba mai girma sosai ba. Min aljabal, sai ya gangaro daga uwar dutsen babban.
فسدت عليهم الغار.
Sai ya zo ya toshe musu, an fahimta ko? Ya zo ya toshe musu wannan bakin kogo baki ɗaya.
فقالوا: إنه لا ينجيكم من هذه الصخرة
Sai suka ce: To ku ji, a yau ɗin nan babu abin da zai tsere da ku, shi ma'anar la yunji, ba abin da zai tsere da ku daga sharrin wannan dutse.
إلا أن تدعوا الله بصالح الأعمال.
To kun ji, sai dai kowa ne an da Allah, kowa ya roki Allah da ayyukan ku na alkhairi. Ana ji na? Kowa ya roki Allah da aikin sa nawa ne? Wannan tad'u ɗin nan, wawun da ke ƙarshen shi wawun ne na asalin fi'ilin ko wawun jama'a? To wawun jama'a ce, kaga alamatu nafi baya bayyana akan. Idan kuma wawun ce ta asalin fi'ilin, wannan na mutum da yake ne ce tad'u anta, to sai in ce anta da uwa anta. Amma in wawun jama'a ce, anta da u, kun gane ko? To saboda haka yanzu kowannen ku ya roki Ubangiji subhanahu wa ta'ala da wani aikin alkhairi da yayi. To ku duba kalmar bi salihi amali, aiki zai zama cewa as-salih sai an nemi yardan Allah, mahalluwa kenan, sai an nemi yardan Allah a ciki, kuma an yi shi kamar yadda annabin wannan lokacin ya karanta. To.
قال رجل منهم:
Wani bawan Allah ya ce:
اللهم كان لي أبوان شيخان كبيران.
Allah, ina da iyaye shaykhani, dattawa, kabirani, tsofaffi.
وكنت لا أغمق قبلهما أهلا
Na kasance ba na shayar da nono, kuna ji na ko? La agabiku, ba na shayar da nono gabanin iyayena ga iyalaina walawa ko bayina, domin bayin ka bi dukiyanka ne.
ولا مالا.
Ana ji? In na tatso nono ba na yarda in shayar da wannan nonon ga iyalaina ko dukiya na, ma'ana bayina.
فنأى بي طلب الشجر يوما.
Yauman wata rana sai neman itace ya sa na yi nisan kiwo. Na adi talabu shajar, bisa ga al'ada masu kiwon raƙuma suna neman inda wasu ke itatuwa, domin su suna ɗaya kai suna cin ganye. To neman itatuwa da raƙuma za su kiwo ba sai ya sa ne nisa kenan, mutumin nan makiyayin raƙuma ne.
فلم أرح عليهما حتى ناما.
Ban samu na dawo ba ga iyayena har suka yi bacci, dare yayi.
فهلبت لهما غبوقهما.
Sai na tatso musu nonon raƙumi da na saba tatso musu.
فوجدتهما نائمين.
Sai na samu sun yi bacci su biyu.
فكرهت أن أوقظهما.
Sai na kyamaci kuma in farkar da su bayan sun riga sun fara wa bacci. Ana jin karatun nan? Wa an
وأنا أقبط قبلهما أهلا أو مالا.
Kuma na yi kyaman na shayar da nono gabanin iyayena ga iyalaina ko bayina.
فلبثت
Haka na zauna lokaci mai tsawo.
والقدح على يدي.
Ga kokon nan a hannuna da nonon a ciki, ba wai babu ba.
أنتظر استيقاظهما.
Ina sauraron farkawan iyayena dan su fara shan nono kafin yara da matansa da sauran bayinsa su sha.
حتى برقت الفجر.
Har alfijir ya keto, kaga fa tun da dare har yanzu asuba ta yi. Wasu biyatu
والصبية
da ta dagauna.
يتداغون عند قدمي.
Ga yara ƙanana suna ta kuka, shine ya dagauna fa. Suna kuka inda kadami a wurin diddige na. Baba dan Allah yunwa muke ji, baba ka ba mu sha, baba yana ba za ku sha ba sai iyaye na sun sha. Wannan mutumin ya cika mai da'a ga iyaye, amma abin da ya ba shi ba ne aula. Sai kun gane karatun? Domin me zai iya yiwa ai ya baiwa wa yara na su fita su kama gaban su, ya aje ma iyaye wa, amma yaran na ai sun cutu da yawa, sun cutu mana da yawa, su ci abincin dare ba har asuba. Ka gado maslahan iyayensa ne bai duba maslahan wa yaran ba da matan da bayi. To yana tsananin ƙaunar iyayensa kuma da biyayya ga iyayensa, wannan yasa har sai ya kuskure wurin danna haƙƙin wa'annan ba tare da ya ankara ba. To kada wani ya ce zai ta ɗabi'in wannan, ya sa muka yi wannan bayanin, ko ba gaskiya ba? Yanzu ka ba yaran gawa nasu, matan ka ba su abincin su, iyayen kuma ka aje musu nasu, sun farka bacci. Masu yara na kuka wurin kafafunka tun da daga daddare har asuba ka hana su, sai iyaye sun abin nan, wannan ka shiga haƙƙin. To amma ba wannan muka kalla ba, ba a kalli kuskuren nashi ba, wanda abin da ya ja mai kuskuren shi ne tsananin biyayya gaba. Za mu zo nan gaba kaɗan bayani, tsananin biyayya ga wani abu na iya sa kai kuskure. Kun fahimta ko? Kamar yadda tsananin farin ciki na iya sa kai kuskure, kamar yadda tsananin fushi na iya sa kai wa kuskure. To saboda haka shi yanzu kawai me yake kallo? Biyayyan. Kamar yadda Juraidu shi ma sallansa ta ɗauke maiwa hankali daga da'a ga uwarsa, shi kuma yanzu tsananin wa yake kallo? Biyayya ga Allah, sai ya mantar da shi biyayya ga uwarsa. To ana samun irin wannan. An fahimta ko? To a nan ba mu ce mun barrara abin da ya yi cewa haka ya kamata sunna ne a je a kai mu je to.
فاستيقظ فشرب غبوقهما.
Suka farka kuma suka sha wannan nono nasu.
اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك.
In dai na aikata wannan ne domin neman fuskanka, kaga wannan shine ikhlasi. Kai abu dan Allah ya gani, ai shine kayi dan fuskanka, kayi dan shi ya gani. Da me ake gani? Ba da fuska ba? To saboda kayi dan ya gani ne. Ka gane ko?
ففرج عنا ما نحن فيه من هذه الصخرة.
Allah ka yaye mana wannan bala'i da muke ciki na wannan dutse da ya toshe bakin kogo.
فانفرجت شيئا
Sai ta ɗan yaye kaɗan.
لا يستطيعون الخروج منه.
Amma ba za su iya fita ba. An gane? Allah yana so ne kowa sai ya nuna karamarsa a cikin su ukun baki ɗaya. Mu je na gaba. Kaga wannan ka lura da abin da ya tawassuli shi da a gaba. Iyaye. To wai kafin mu wuce kawai manta. Ana iya tawassuli da sabon aikin alkhairi ko sai tsoho? Yanzu yanzu kai wani aikin alkhairi da dumudumin sa kawai sai ka ce Allah albarkan karatun hadisin nan da muka fara yanzu yanzu. Ka fahimta? Allah kai mun kaza. Wasu na ganin ana tawassuli ne da tsohon aiki wanda ya riga yi. Amma kauli raji za ka iya tawassuli da tsohon ko wanda kai ma yanzu. Ina fata kun fahimta.
قال الآخر.
Sai ɗayan ya ce na biyu.
اللهم إنه كانت لي ابنة أم أمي.
Ina da wata yarinyar baffa.
كانت أحب الناس إلي.
Ta kasance ita ce mafi soyuwar mutane a wurina, ma'ana ina son ta sosai.
وفي رواية كنت أحبها كأشد ما يحب الرجل رجال النساء.
A wata ruwayan ina son ta rijalu Kamar yadda ka san dai maza suna son mace, ko ba haka ba? To ni ma haka nake son ta sosai.
فأردتها على نفسها.
Sai na nemi ta ban kanta mai zina.
فامتنعت مني.
Sai ta ƙi yadda. Kun gane shi ne kuma tana ne ta ƙi yadda. Alammat biha sana.
حتى ألمت بها سنة.
Har sai da bala'in rayuwa ya sauka a kanta Daga cikin bala'o'in rayuwa.
من السنين.
Shine hatta alammat biha sanatun min as-sinin. Har sai da wani bala'in rayuwa daga cikin musibin rayuwa ya jira mata. A gane malam, kamar a ce wata ƙawata na kutta kut ya yi biki ba ta da anko. A san mata wannan da kake gani ba ƙaramin tana masa hankali.
An fahimta ko? Wani dai musiba na rayuwa ya faɗo mata daga cikin musibin wane malam? Yawa, duk da kalmar sana tana zuwa da ma'anan fari. Kun fahimta ko? Yawa. To amma nan ma'ana sana min sinin, wato musibar rayuwa.
فجاءتني فأعطيتها 120 دينارا.
Sai ga ta ta zo wurina, na bata dinari 120.
على أن تخلي بيني وبين نفسها.
Nafsiha, akan ta yaye shamaki tsakanina da ita kenan, ta ban dama ne zina da ita. Kun gane shi ne tukhalliya. Kun gane ko? Ta yaye shamaki tsakanina da ita.
ففعلت.
Tace ya na iya tunda ina son kuɗi, ba komai ni.
حتى إذا قدرت عليها.
Sai da na sami iko akan zina da ita.
وفي رواية
Kaga ba wai yayi ba fa, ya sami iko. A wata ruwayan,
فلما قعدت بين رجليها
da na zauna tsakankanin kafafunta, me ya rage? Ba zina ba kawai?
قالت: اتق الله.
Sai ta ce, ka ji tsoron Allah, ka taka burki a wannan gangaren.
ولا تخد ولا تخد الخاتم إلا بحقه.
Dal khatam. Kar ka keta alfarman zobe, ma'ana farjinta. In yayi kama da zobe wani za mu ko taki. Illa bi haƙƙi, sai da haƙƙi, shine aure. Kun ji ko? Kar ka keta alfarman zobe, ma'ana kar ka sa al'auran ka cikin farji na sai da haƙƙi na aure. Ka aure ne mana. Ko ya kuka ce? Sai ta mai wannan wa'azin a daidai wannan gaban fa wai sai wa'azi.
فانصرفت عنها وهي أحب الناس إلي.
To shi ma ya na da kai. Yace a wannan fa nan take ne fan sarrafu an hana ba ta wuri bayan ita na fi ƙauna a duniya. Kar ku manta labarin tun da Allah kowa ne zai zo wannan gangaren kuma zai yi burki. Ai wani ya taka burkin karya zai. Ko ku gane ba, amma ya taka burki a nan ya fasa zina.
وتركت الذهب الذي أعطيتها.
Na bar mata zinarin da na bata baki ɗaya.
اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك
Allah, in na yi wannan ne don neman fuskan ka, kun gani?
فافرج عنا ما نحن فيه.
Ka yaye mana wannan yanayi da muke ciki.
فانفجرت الصخرة.
Sai wannan dutse ya yaye.
غير أنهم لا يستطيعون الخروج منها.
Ta yi sabi'u da khuruj minha, sai dai ba za su iya fita ba. Na hanyar dai ana nan. Allah yana son ya nuna karaman na uku.
وقال الثالث: اللهم استأجرت أجراء
Na uku ya ce, Allah, na ɗauki kwadugon ƴan kwadugo, su ne ujarawu, ƴan kwadugo.
وأعطيتهم أجرهم
Ajarahu, na ba kowa ladan kwadugonsa, shine aji.
غير رجل واحد ترك الذي له وذهب.
Wa zahab. Sai dai mutum ɗaya ya kyala haƙƙinsa kuma ya yi tafiyarsa bai karɓa ba, kuma gashi ya gama aikinsa. Kaga ya cancanci kuɗin. Bai karɓi kuɗinsa ba kuma wani uzuri ya fuzga ya tafi. Ana bi na ko? Ko kuma ya yi fushi ya tafi ya bar haƙƙinsa.
فثمرت أجره حتى كثرت منه الأموال.
Ni kuma na haɓaka mai, shine sammar, na haɓaka mai wannan kuɗin ladan aikin nasa hatta kafura, har ya zama to dukiya ta yi yawa.
حتى كثرت منه الأموال. فجاءني بعد حين
Sai gashi ya zo min bayan wani ɗan lokaci.
فقال: يا عبد الله،
Sai ya ce, ya kai wannan bawan Allah,
أد إلي أجري.
ka bani ladan aikin nan nawa da na bari ban amsa ba.
فقلت: كل ما ترى من أجرك
Sai na ce, duk abin da kake gani na arziki a nan duka ladan aikin ka ne, kwashe.
من الإبل والبقر والبقر والغنم والرقيق.
Tun daga raƙuma da shanu da awaki da bayi.
فقال: يا عبد الله،
Sai ya ce, ya bawan Allah, la tastahzi, kar ka min izgili, ayi makin tuni, kar ka min izgili, haba na zo ni wasa ne.
لا تستهزئ بي.
An fahimta ko? Ya ɗauka wasa ake mai saboda ya ga abin ya baki mamaki.
فقلت:
Eh, kaman ka bar ₦10,000 kawai sai ka zo ka samu ɗan gaba ka ce 10,000 nan, sai ce sai ka kamfanin na kan 10,000 da na gida da na waje, ya wuce gani. Ai kaga za a tastahzi ne. To mu je.
قلت: لا أستهزئ بك.
Sai na ce, ni ba izini nake maka ba ko kaɗan.
فأكله كله.
Sai ya kwashe duka saboda bai da kara.
فاستاقه.
Ya kora, ya nemi sanda ya kora, ya zama da fulani kawai ya kora.
فلم يترك منه شيء.
Ba abin da ya bari, bisa nake dan bai da kara. To kun ga in akwai kara ko da dai kiwo ka bari. Ya kwashe tas ya tafi da shi.
اللهم إن كنت فعلت ذلك ابتغاء وجهك
In na yi wannan dan neman yardanka ne,
فافرج عنا ما نحن فيه.
ma na hannu, ka yaye mana halin da muke ciki.
فانفجرت الصخرة.
Sai ya zamto wannan dutsen ya yaye.
فخرجوا يمشون.
Sai suka fita suna tafiya.
متفق عليه.
Bukhari da Muslim suka yi ruwayar hadisi. Muhallu shahid duka mu gwada ayyukan da suka aikata da kuma da suka yi dan Allah. Wannan na ukun nan.
Na ne wannan ko shar'u man qabla ne? Shar'u man qabla ne. Yanzu mu a shari'ar mu da ba ai ba riga na baki ba, ba riga na baki ba. Saboda haka ran da ya dawo haƙƙinsa kawai zan baki. Nawa ne haƙƙinsa? 10,000, ga 10,000. Da a ce na bashi ne ya cewa a je mun, sai na juya mai ita, kaga duk abin da aka samu na shi. Ko a shari'a ko in ma juya mai ne sai ya biyan ladan aiki. To wancan shari'a ce.
باب التوبة.
Babu tuba. Ana bin karatun da kyau. Babu da zai bayani game da wa malam tuba. Tuba shine komawa zuwa ga Allah, ka daina wani sabo da kake yi. Ko ya kuka ce? Yawwa, tuba. Kuma za ku ji gwargwadon hadisai da za a karanta da ayoyi. Tuba na da sharuɗa kamar guda biyar zuwa shida, ko ba gaskiya ba? Na ɗaya, dole ne mutum ya daina saɓon, shine al-iqla anil ma'asiya, ka bar saɓon, ka daina, ka daina. Ko sai na biyu kuma kai nadama. Wanda damu Allah fa ka dinga jin haushin kanka ma akan kuskuren da kai, annadamu. Dole ka dinga nadama. In ba nadama to ai ka kan ma baka kuma ba kenan. Dole ka dinga wa nadama. Daga nan kuma al'azmu ala adami al'aud, al'azmu ala adami al'auda, kai azama, kai niyyar Allah da ba za a ƙara wannan laifin ba, wannan laifin insha Allah ka bar shi kenan. Kun gane wannan? Sai na huɗu kenan, raddul huquq. Idan zunubin naka ne alaka da haƙƙoƙin bayi ne, sai ka maida. An fahimta ko? Ka maida. To ya kin ba kai fa ka ci naman wani, suka ce idan har ka ci naman shi a bainar jama'a, ana jina ko? To ka zo ka samu jama'an ka wanke ba tare ma da ka gaya mai ba. Na zo na ɓata muku wani, sai in dawo in gyara muku abinda na gaya muku game da wani, tsakanin da Allah sharri ki zan yi, hasada ta kwashe ni ko kaza ya kwashe ni, sai in faɗa muku gaskiya yanzu. An fahimci wannan ko? Ba buƙatar dole wai sai na komawa wurinsa. Ana bin wannan ko? Yawwa, shi ne suka ce in ɓata shi ne kawai yana iya wadatuwa ta hanyar ya zo ya gyara shi a wurin wanda yawa ya ɓata shi. Wasu malamai suka ce zai koma ya nemi halacci cewa wani na ci naman da Allah kawa ka yafe min. Amma kamar Ibnu Usaimin ya rinja yadda kawai ana iya gyara shi inda aka waɗi ɓata shi kenan ka fita. An fahimta ko? Ka bar musu wannan aiki. Saboda haka ne in akwai haƙoƙin mutane kamar da haƙoƙi. An lura da wannan ko? A nawa ya kawo ne misali? Na huɗu. To akwai na biyar aiko, shine an tafi da tauba fi zamanin munasib. Ita kanta tuban ta zama a lokacin da ya dace, ta zama a lokacin da ya dace. Don akwai lokacin da ko ka so ba a so, saboda ba a karɓan wa. To ta zama a lokacin da ya dace sharadi. A ni da kai da kai kowa akwai lokacin da ba a karɓan tuban sa, wannan individual lokaci. Akwai kuma lokaci na bai ɗaya. Lokaci na individual shine in na zo gargara, kai ma in ka zo, kai ma in ka zo, ka ga gargaran kowa daban ne. Inna Allaha yaqbalu tawbatal abdi ma lam yugargir wa laysa tawbatu alladhina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al'an wal ladina yamutuna wa hum kuffar. Kaga wannan lokacin mutuwa, ka zo gargara. To kuma lokacin na bai dai shine lokacin da rana ke fitowa daga inda take faɗuwa daga yamma. A lokacin an kulle ƙofar karɓar tuba daga kowa. Ko an kulle karɓar tuba daga wa? Daga kowa a lokacin. Mun lura da wannan lokutan? To mu je. To mu je.
قال العلماء: التوبة واجبة من كل ذنب.
Malamai sun ce tuba dole ne daga dukkan zunubi. A mu je mu.
فإن كانت المعصية بين العبد وبين الله تعالى
Idan wannan zunubin tsakanin bawa ne da Allah,
لا تتعلق بحق آدمي،
ba ta da alaka da haƙƙin ɗan adam,
فلها ثلاثة شروط.
tana da sharuɗa ne guda uku.
أحدها: أن يقلع عن المعصية.
Na ɗaya, ka cirantu daga zunubin, al-iqla an dam.
والثاني: أن يندم على فعلها.
Na biyu, kai nadama akan aikata laifin da kai a baya.
والثالث: أن يعزم ألا يعود إليها أبدا.
Na uku, ka ɗora azamin ba zai maimaita wannan laifin ba insha Allah gwargwadon rayuwa haka ta.
فإن فقد أحد الثلاثة
In aka rasa ɗaya daga cikin sharuɗa uku, tuban ba ta inganta ba.
لم تصح توبته. وإن كانت المعصية تتعلق بآدمي
Idan ko zunubin na da alaƙa da 'yan adam ba,
فشروطها أربعة.
to sharuɗan har sun kai huɗu.
هذه الثلاثة،
Ga ukun nan da muka faɗa suna nan.
وأن يبرأ من حق صاحبها.
Kuma dole ya baranta daga haƙƙoƙin masu haƙƙi.
فإن كانت مالا أو نحوه
Idan kuɗi ne ko abin da ya kama da dukiya, ya maida wa masu dukiya dukiyar.
رده إليه. وإن كانت حد قذف
Idan haji ne na kazafi, misali kama wani kazafin yayi zina
ونحوه
da abin da ya kama da wannan,
مكنه منه أو طلب عفوه.
Ka je kai kanka gaban alƙali amma hajjin, ko ka je ka nemi afuwan wanda kai maka kazafi. Ko su guda biyu, makkana shi ne za ka je wurin alƙali ko kuma mene, ka tafi ka nemi afuwa. An fahimci wannan jama'a? A nan mutum ya aikata wani laifi kuma babu wanda ya sani ya yi, ya cancanci hajji, menene ya fi ya je ya kai kanshi gaban alƙali ko kuma ya nemi gafaran Allah kawai? Ya nemi gafaran Allah, domin Allah ya rufa mai asiri, kuma ya je ya fallasa kanshi yana daga cikin almujahara. Kuma an ce kullu ummati mu'afan illa almujahir, to mujahara ne, an gane ko? Kuma duk zunubi da ka sani Allah yana iya karɓar tuba idan an tuba. Tun da aka karɓi tuban mai shirka ma, kaga min babu aula a karɓi tuban duk wani mai wani laifi in ya tuba. Wallahu ya tuba alaman taba. Abdullahi ibn Abbas, akwai abin da ake ruwaya da gari yana cikin Bukhari cewa la tawbata ala al-qatil, babu tuba ga wanda ya kisa. Wannan fahimta ya saba fahimtar jumhur na sahabbai da kuma malamai baki ɗaya. Domin dai Qur'ani ya nuna cewa kisan kai na ɗaya daga cikin abin da Allah na karɓar tuba wanda ya yi. A suratul Furqan Allah ta'ala ya ce wa ladina yad'una ma'a Allah ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allah illa bil haqqi wa la yaznun wa man yaf'al dhalika yalqa asama yudha'af lahu al-'adhabu yawm al-qiyamati wa yakhlud fihi muhana illa man taba. To kaga hadda kisan kai a ciki, amma kace illa man taba, ko ba gaskiya ba? Kuma qul ya ibadiyal ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu inna Allah yaghfiru dhunuba jami'an. Kaga ba wani zunubin da aka ce ba a gafarta. To kaga wannan shine. Kuma ga za mu zo mu karanta hadisin mutumin da ya kashe mutum 101, har ya kashe ma 100, kuma an karɓa wa tubansa. To sai sa har malamai ke gani anya Abdullahi ibn Abbas za a ce ya jahilci hadisan nan, ya jahilci ayoyin nan, zai yi wahala. To me yake nufi da cewa la tawbata ala al-qatil? Sai suka ce la tawbata ala al-qatil bil mustahil, wato babu tuba ga mai kisa wanda ya halatta kisa, suna nufin ya aikata kafirci. Kun fahimta? Kuma ya mutu yana mai wani mai halattawa. Kuma in dai bai halatta ba, ya yarda haramun da ya aikata, akwai tuba. Har a fahimtar Ibn Wani kansa, har a fahimtar Ibn Abbas ne. Yasa ko da muka karanta Musnad na Bukhari, ai a gaba mun kawo wani hadisin da ya saba ma wancan magana. Ko suka ce ko dai ka ɗauka wancan maganar ta ce ko kai tauhidi ko wannan fuskar. An fahimta? Ala ayyati hal dai kaji nawa ya ci gaba da magana.
وإن كانت غيبة
Idan giba ne fa,
استحله منها.
Ka je ka nemi wanda kai giban ya yafe maka ko.
ويجب أن يتوب من جميع الذنوب.
Kuma wajibi ne mutum ya tuba daga dukkan zunubai.
فإن تاب من بعضها
Ka misali a ce malam kana shan giya kuma kana zina kuma kana caca, to wai ka tuba daga gare su baki ɗaya wajibi ne. Amma in ka tuba daga sashi, misali ka daina shan giya amma ka ci gaba da caca, ka ci gaba da zina. Aha.
صحت توبته عند أهل الحق من ذلك الذنب.
Yake tuban ta inganta a wurin malamai ma abota gaskiya. Gane? Kenan yana son ya ci kauli raji akan matsalar a fahimtar Nawawi. In kana shan giya, kana zina, kana caca, sai ka tuba daga shan giya amma baka tuba daga zina da caca ba, tubanka daga shan giyan ta inganta. Zunubin wancan kuma ba yana nan, shine san hatta wasu min dalika zam, tuban da ya ma wancan zunubin ta inganta. Ai ba sharadi ba ne ma da a ce sai ka tuba daga dukkan zunubai ka zanto ma'asumi ko wanka.
وبقي عليه الباقي.
Sauran kuma zunubin suna kansa. Muna fatan shi ma Allah ya bashi ikon tuba. Ai an fara baje hanya.
وقد تظاهرت دلائل الكتاب والسنة.
Hujjoji na Qur'ani da Sunna sun yawaita, shine tazahara, sun yawaita da tazahara da takasara da tazafara da tagafara da abu ɗaya ne, shine sun yawa.
وإجماع الأمة
Haka ijma'in malamai ya tabbata
على وجوب التوبة.
akan cewa tuba wajiba ne, saboda ilimi ne Allah ya bayar, kuma al'amuru ya kasa bilwa. Bayan Allah ta'ala ya kawo wa kullu mu'minin wa mu'minin abasari waye waye, ƙarshen ayin yake wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun. Kaga tubu fi'il waye am al'amru al-mujarrad an al-qara'in yufidu al-wujub. Kenan tuba wajiba ne jama'a. Ga kuma hadisi da yawa da Allah ke so a tuba, a tuba, a tuba.
قال الله تعالى: وتوبوا إلى الله جميعا.
Allah yana cewa Ku tuba zuwa ga Allah baki ɗayan ku, kaga ayan.
أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Ya ku mu'minai. Tabbas za ku samu rabauta. Wannan da Allah ma'anar da tabbas ne. Na'am.
وقال تعالى: وأن استغفروا ربكم ثم توبوا إليه.
Allah ta'ala yake: Wa an kuma na ce muku istaghfiru rabbakum, cewa lalle ku nemi gafaran Ubangijinku sa'annan ku tuba zuwa ga Ubangiji.
وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا.
Na'am. Wannan tahari kenan. Ya ku masu imani, ku tuba zuwa ga Allah taubatan nasuha, tuba wacce suka sharuɗa, wanda mun yi bayanin sharuɗan da zuma ya kawo huɗu a littafi, mun ƙara na biyar a waje, ko ba haka ba? To taubatan wa kenan? Nasuha, tuba wacce take ingantacciyar tuba da suka sharuɗanta.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول:
Na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yana cewa, ji Abi Hurairah:
والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه.
Ni wallahi, kaga har da rantsuwa. Wannan ne fa'idar rantsuwar nan. Muna musu ne? Ai an ce abokin magana ka kala nawa ne a balaga? Uku. Kala uku: akwai khabir bihi, akwai al-munkir, akwai al-mutaraddi. Waye ake wa tauhidi da rantsuwa? Al-munkir ko al-mutaraddi? Eh, to yanzu annabi nan yana khidab ne ga al'umma kai su. Mu kuma ba mu da shakka kan wannan Allah, ba kuma mu kenan ya kamata ya mana magana nan ba tare da tauhidi ba, ba inda ba anna ba rantsuwa ba komai. To amma sai tauhidi saboda ya ajiye mu a matsayi na ne masu shakka. Dama idan ka ajiye abokan maganan ka a matsayin masu shakka, to za ka yi musu tauhidi. Saboda menene yasa ya ajiye mu a matsayi na masu shakka? Dan alamar shakka zai iya bayyana ko a yau ɗin nan a wurin nan. Wani yanzu ya ganin a aiki manzo Allah bai da matsala. Inna fatahna laka liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara wa yutimma wa yahdika siratan mustaqima. To sai ake da matsala. Manzo Allah ma ko neman gafara ba zai yi ba saboda an ce liyaghfira laka Allahu. Ba haka ba ne? Wani na iya tunanin cewa manzon Allah baya neman gafara, baya tuba zuwa ga Allah saboda shi bai da matsala da Allah. Haka ne ko ba haka ba ne? To sai dan ai kiliyarin wannan wa doubt da ke cikin zukatanmu, sai ce wallahi ku sani ni kaina da aka saukar da wancan ayan a kaina, to amma ni kaina ina neman gafaran Allah kuma ina tuba zuwa ga Allah.
في اليوم أكثر من 70 مرة.
A kullum ina neman gafaran nan in tuba zuwa ga Allah sama da so 70. Yanzu aka ce kai ta'awilin hadisin nan, ku gane kalmar tawili shine ka aikata shi a aikace. A ta'awil da ma'anar aikata abu. Ya za ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi, shine tawilin hadisi. Ne mai hadisi?
والله إني لأستغفر الله وأتوب إليه.
Wallahi inni la astaghfirullah wa atubu ilayhi. Aka ce kai tawilin to ne za ka ce astaghfirullah wa atubu ilayhi.
أستغفر
Haka annabi yake faɗi sallallahu alaihi wa sallam. Kun gane tawilin da nake
في اليوم أكثر من 70 مرة.
A kullum ina faɗin shi sama da so 70. Kenan kaga neman gafara da tuba ma bai da adadi muhaddad sama. Sai yasa a wata ruwaya za ku ji har so 100 ma. To neman gafara Allah.
رواه البخاري.
Bukhari ruwaya hadisi.
وعن الأغر بن يسار المزني رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
Da yake. Na'am. Na'am. Al'azhar dan Yasar yake cewa annabi ya ce: ya ku dandazon mutane.
يا أيها الناس، توبوا إلى الله.
Nan da yake ya ayyuhan nas, ya ku mutane, shin amun ne uri da biyu kusus ko? Da yake ayyuhan nas, ya ku mutane, ya nufin hatta arna da kowa da kowa ko ya nufin musulmai a lokacin? Musulmai yake nufi ya ayyuhan nas. An fahimta ko? Kaga amun ne uri da biyu wa. Tubu ila Allah wastaghfiru, ku tuba zuwa ga Allah kuma ku nema wa gafaransa. In mun ga dama kuma sai mu ce amun ne ma bakin ala umumi. Amun ne bai da wani matsala, saboda har arnan ma ai Allah ya kira su. An gane ko? Zuwa ga su nemi gafara kuma su tuba. An fahimta ko? Afala yatubuna ila Allah wa yastaghfiruna, ana magana ahlul kitab. Ashe har arnan ma ana son su tuba su nemi gafaran Allah su daina kafirci. An gane wannan? Qul lil ladina kafaru in yantahu yughfar lahum ma qad salaf. Ga yawa arna in suka daina arnancin za a gafarta musu abin da yake. To yana neman su ba su tuba su nemi gafara. Ya fita karatun?
Min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba innahu huwal ghafurur rahim wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Kaga anibu ya ƙunshi gafara, neman tuba da sauran. To ne.
فإني أتوب في اليوم 100 مرة.
Kaji a rana nakan nemi tuba zuwa ga Allah sau 100. Shine malamai suke cewa to in ka duba mu mun ba da aula mu nema sama da haka. Annabi na nema sau 100, mun ba da aula mu nema sau 100.
رواه مسلم.
Muslim ya riwayar hadisin nan.
وعن أبي حمزة أنس بن مالك الأنصاري خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Ya yi kyau. Wannan Abi Hamza din Anas dan Malik ake magana, ba wancan Abi Hamza ba da kuka haddace a baitocin kumari Abi Hamza ta la ya atina garbana Allah na yi nisa wallahi ma zalika fi aidina wa inna nakal audi zalika ko. Wannan Abi Hamza na nufin Anas dan wa dan Malik, mai hidiman ga manzon Allah, mai hidiman wa wanda duk mutanen kirki da masu hankali sun yadda an yi shi kuma sahabi ne. Yawa mu
رضي الله عنه قال.
Ko ta ce duk masu hankali, duk mutanen kirki sun yadda an yi Anas dan Malik kuma akwai. In ka zo ne na ba Anas ba, ai wani sahabi suna Anas ba, to aljununu fununu shikenan. Amma duk mai hankali ya san akwai Anas. Ko sun gane bayanin nan? To Arafa man Arafa. Don wani na nan yana cewa ba ma wani sahabi Anas. Ba a taɓa yin sahabi mai suna Anas dan Malik ba, ƙarya ne, ta zuwa ne in ma an yi shi dan iska ne shi. Dan ba abin da ya sani sai ruwayan bulutu. To shi ne ruwayan hadisi annabi yana kewaye matan shi baki ɗaya da wanka ɗaya. Sai wannan hadisi ne ke ruwaya. Ita ne ke cikin Bukhari yake cewa ne ke cikin Bukhari ba bulutu da Abu Jabbar na shirka ba. Ta shi la kar ka sanya fitilan ma cikin addini. Kaga shi wannan an fitilan ta addini. Kenan kuma kullum ƙara da niyya yake. Sai da ta jari musiba na Allah ya garbe ka a mashin ɗinka, a motarka, a komai, amma kada fitilan ka da zanto cikin addini matsala. Wallahi malam, ka rasa komai amma kana Ahlus sunna salafi alal jari ya fi da ake ka zo komai Allah ya baka amma baka da lafiya. Mai kyau. An yi Anas, wallahi akwai Anas. Da duk duniyar ilimi sun san akwai Anas. Shi maganar Anas dan Malik ma mutawatir ne. Anas dan Malik na daga cikin sahabban da ma yanda kaga Abubakar ya shahara haka waya Anas dan Malik. Ka san wurin gane sahabbai hanyoyi kamar uku ne zuwa huɗu ake fahimtar sahabbai, kamar yadda mai alifi abi ya kawo fi ma'arifatul ashab. Kana iya gane sahabi ta hanyar tawaturanci. Duk inda musulmi suke ma da kaje kafa da sunan shi an sani. To Anas duk inda musulunci yake da kaje kace Anas dan Malik za a ce hadimin annabi, hadimin annabi. To da haka shi mutawatir ne. To ana kuma gane sahabi ta hanyar shi sahabi ya ce wani sahabi ne, kenan ki sun su ba da labarin junan. Kamar yadda kuma ana gane wani sahabi ne ta hanyar ganin tarjumar sa a littattafan da aka yi taraji na sahabbai. Kun fahimta? To shi Anas dan Malik ya zama sahabi ne bitawatur. To kuma a ka'ida ba mai ƙaryata mutawatirin abu sai mahaukaci. Sai sa wancan nake muku aljununu fununu. Misali malam, a zafin wuta, wuta na da zafi, tana buƙatar nafsi? Sai dai nasi na mani, kila wani ba za su gane wannan ba. Akwai lokacin da aka yi wani ɗan agaji mani a nan yankin tambayi. Lokacin Malam Abubakar Gumi na raye. Abubakar Gumi ya ja aya ya yi ba da hujjoji, wani bawan Allah ya ce shi bai gamsu ba. Shi bai gamsu ba. Sai shi wani ɗan agaji yake cewa ni ina so a bani dama in ba shi nasi, amma ni ga nasi na nan. Fahimta ko? Inda an ja aya, an ja hadisi, to sai sa da wanda suka san su da ya ce nassin ma ni ana nufin hannu. To saboda haka galibi wanda za a kawo mai abu mutawatir ya karyata, to sai dai ya samu wancan nasi. Saboda mutawatir wuta ne aka ce tana da zafi, kace an ban aya, ya ban hadisi. To yawa sun ce ai la yahtaju naharu ila dalili. Yin zai buƙatar hujja kafin ka yi yanzu rana ne. To mu je. Malam.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم.
To kun ji. Irin sahabban nan malami inda ga za a yi kai mutuncin ka samu gaba ka kare mutuncin. Man radda an irji akhihi radda Allah an irji yawm an waje nar yawm al-qiyamah.
Duk wanda ya ga za a ci mutuncin dan uwan shi musulmi ya kare mutuncin, to Allah sai ya sa an ɗauke fuskar shi daga wutar ranar alkiyama. To kaga musulmi ana maganar sahabi ma ai first class ma su musulman kenan. To mu ji gaba.
لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم.
To dawo ka sa fataha akan lamun farkon.
لله أفرح بتوبة عبده من أحدكم
Sai ya zama tauhidi kenan ake. Lalle tabbas kenan ko Allah subhanahu wa ta'ala ya fi yin farin ciki da tuban bawansa min ahadikum sama da farin cikin ɗayan ku. Ya ɗayan yake?
سقط على بعيره
Wanda ya faɗo daga kan raƙuminsa
وقد أضله في أرض فلاة.
falatin, bayan raƙumin ya ɓace masa kuma a farfajiyar daji, shine arzin fala, farfajiyar wa kai wata ilimin karatun bai fito ba. Allah ya fi farin ciki sama da ɗayan ku da raƙuminsa ya ɓace masa a farfajiyar wa. An ba ka kanin labarin ne ko? To kawo labarin filla filla ruwa ya
متفق عليه. وفي رواية لمسلم:
kenan a nan ne za ka ji labarin filla filla inda ya labarin yake.
لله أشد فرحا بتوبة عبده
Tabbas Allah ya fi tsananin farin ciki da tuban bawa
حين يتوب إليه من أحدكم
a lokacin da bawan ya tuba sama da farin cikin ɗayan ku.
كان على راحلته
Asalin labarin yadda yake, ɗayan nan naku ya kasance a kan raƙuminsa
بأرض فلاة
a can wani farfajiyar daji, ba gida kusa ko nesa, ji ba wuce.
فانفلتت منه.
Wasu duba arzin ma aka ce fala, a gane ba ma ruwa ba dausayi, ɗan daurin daji ma fala. Me ya faru?
فانفلتت منه
Sai wannan raƙu ya tsubuce mai ya gudu.
وعليها طعامه وشرابه.
Abincin shi na kan raƙumi, wa sharabu, ruwan shansa na kan raƙumi. Ya nema ya nema ko ya bi shi da gudu har ya sare, dole ya haƙura cewa raƙumi kawai ya tafi. Fa ayyuka ya ɗeba ƙauna ba zai ga raƙumi ba.
فأيس منها.
Ya zo gindin wata bishiya ya zauna ya ce Allah ya kawo mutuwa, Allah kamar mutuwa mai sauƙi, saboda ya tabbatar to ba ruwa ba abinci ba abin hawa, ba yi mutuwa ba. To me ya faru?
فأتى شجرة فاضطجع في ظلها،
Ya je ƙarƙashin bishiya ya kashin gida a inuwarta yana jiran mutuwa.
وقد أيس من راحلته.
Ya gama ɗeba ƙauna daga samun wannan raƙumi nashi.
فبينما هو كذلك
Yana wannan hali
إذ هو بها قائمة عنده،
kwatsam sai ga wannan raƙumin a tsaye a kansa ya dawo cikin ikon Allah.
فأخذ بخطامها،
Sai bai ce komai ba tukunna, sai da ya kama ragwaman, ya kama linzamin raƙumin, ya tabbatar ta shigo hannu da kyau.
ثم قال في شدة الفرح:
A nan ne sai ya faɗa saboda tsananin farin ciki ne yake:
اللهم أنت عبدي وأنا ربك.
Allah kai bawana ne, ni ne Ubangijinka. Kaga yayi babban kuskure a gidan akida.
أخطأ من شدة الفرح.
Kudu yadda annabi ce yayi kuskure ne saboda ya fita hayyacinsa saboda tsananin wane ne? Farin ciki. Kun ji karatun nan? Saboda tsananin wane? A ce tsananin farin ciki na iya sa mutum ya faɗi kalmar kafirci? Bid'a fa. Duk zai iya yiwa ko? To siyasi akan wannan, in har tsananin wa? Farin ciki ya sa ne ka aikata kalmar aikin kafirci, domin babu aula bakin ciki ya sa ka aikata kafirci ka fita hayyacinka. Saboda da farin ciki da bakin ciki wanne ne ka fi control ɗin kanka? Farin ciki. To amma ka yi kuskuren nan a farin ciki, domin babu aula da ya can shine kiyasul aula wurin malaman sun balma ba ma ka yi kiyasi ba ka wahala. Kawai in ka yi kiyasi domin adillan su ƙara yawa, amma kana da aya ba. Annabi Musa alaihi salatu wassalam allan at-taura yake ɗauke da shi lokacin da ya zo ga mutanen da suna bautan wa dan maraki, wata kazawa qaumu Musa min ba'dihi min hulihim idan jasadan lahu quwa. Suna bautan dan maraki da suka saka shi da kayan kwalliyansu, ɓacin rai wa alƙal alwa, annan Musa ya yi watsi da allan. Kaga ya matsayin wanda ya ci Qur'ani ya jefar da gangan, ya aikata kafirci. Wa alqal wa akhadha bi ra'si akhihi yajruhu, ya kama kan Annabi Musa yana fusgan gashin sa da ƙarfin tsiya, da Harun afwan, yana fusgan sa da ƙarfin tsiya. Shi kuma yana ba shi uzuri, ya bana umma inna qawma sada'a wa kadu ya kasuluna ko. To Allah yake bi ƙarshe wannan ma sakata an Musa gadab da wannan fushi ya natsa a fazal alwa, sai.
Ya suka wa allo ƙasa ya kwashe wa fi nuskatiha hudan wa rahama. A kwafi kwafi na Allah akwai shiriya daga Allah. Wani littafin lokacin da ya jefar da shi wannan aikin jifa da littafin Allah, maganar Allah, kafirci ne, amma Annabi Musa bai kafirta ba, dan yayi shi ne saboda shiddatul ghadab. Shiddatul wa sai ta ce walan ma sakata an Musa ghadab. To shi wa wani malami ya aikata wani abu cikin wa fushi lokacin da ake musulunci yankin kashi sai ya kasa control da kansa, to ba za a mai hukunci da wannan ba a lokacin, matuƙar an fahimci cewa ba shi ba ne fahimtarsa bayan ya dawo wa hayyacinsa. Kun gane? Haka yaya wanda ya saki matan shi saboda tsananin farin ciki ma in ya sake ta ba. Saki yayi haka bakin ciki ma ko? Duk sakin bai yi ba. To ya wanda ya kyauta a cikin halin farin ciki bai ma san ya ba da kyautan ba. Mutum da yake tarawa da matarsa ya ji daɗin tarawa ya ce na baki moto na da gidan da na sama tudu. Ai duk karatun da ya ne. Kyautar duk ba ta yi ba. Kyautar ba ta yi ba. Gidan fa mai gidan wa ina ma san na baki. Ina ma san na baka. Ba ma san na yi ba. Sun farin ciki ne shi dai. Wai kuma gane karatun da ake yi. Saɓanin wanda ya izini. Shi wanda ya izini kaga ba ya farin ciki ba ne. Izini ce wa addini. Wannan mustahabi ne. Wannan yana iya kafirta. Kun gane ko? Yawwa, da izini ne ya zagi Allah ko cikin izini yake ma Allah wulakanci kamar yan fina-finan nan yan kwamedi. Wannan za ka ce wajen farin ciki ne me yasa ya ce akwai annabi Fir'auna? Ko annabi Fir'auna? Ita kuma wannan take zaune a gefe tsananin farin ciki yasa take sallallahu alaihi wasallam ga Fir'auna. Kawai suna cikin hayyacin su. Istihza'i ne, izini ne. To wannan sai ka ja musu wancan ayar da suratul Tauba. Wa ila in sa'altahum la yaquluna inna ma kunna naqudu wa nal'ab qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum inna ta'ifatun minkum nu'adhibu ta'ifatan bi annahum kanu mujrimina. Wannan ba wani uzuri saboda izgilanci ne. Na daga cikin nawaqidul iman da nawaqidul islam al-istihza'u bi shay'in min ad-din bi darura ko bi shay'in ma'lum min ad-din bi darura. Wannan istihza'i ba uzuri ko wannan kuma ne yake la ta'tadiru kad kafartum.
وعن أبي موسى عبد الله بن قيس الأشعري
To dai dinga kulawa, kaga Abu Musa ya ƙara so Abdullahi ibn Qais, na zama ya gaya muku cikakken sunansa, kada sai an gama kuma Riyadu Salihin a zo a ce maka waye Abu Musa kace da san ya gaya maka Abu Musa Abdullahi ibn Qais, ya gaya ma Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhr, ya gaya maka waye Abu Hamza Anas bin Malik, duka dinga rikewa sai ya zanto kama Riyadu Salihin sauka ɗaya ba ya ka dawo ba. To
رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله تعالى
me ya ce Annabi alaihi sallam? Lalle Allah madaukakin sarki kenan ya halatta in an kawo sunan Allah a ƙara da ta'ala.
يبسط يده.
Ga shi mana ai wannan hadisi inna Allah wa ta'ala. To duk inda sunan Allah ya zo sai ya ƙara ta'ala. Allahu ta'ala akbar, Allahu ta'ala akbar, ashhadu an la ilaha ta'ala. To duk inda sunan Allah ya zo ka ce ta'ala. Haka ake. Shine abin da nake so mu gani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yaya matsayin wannan duka? Ko kuna ji na? Su azkar da kuma aqwal al-muta'abbada wannan tauqifiyya ne ba ka kari a kai. Lafazin zikiri da wani lafazi da aka bautar da kai da shi, to wannan baka da damuwa kai tsari a kansa. Kuna ji na? Amma idan wani sunan Allah ne kai zaka faɗa haka nan, ba zikiri ba ne da aka kayyade masa ga siffarsa ga hay'arsa, ba kuma wani kauli ba ne da aka shar'anta ma kai a wani sallah ko kaza. Kuna ji na? A nan in ka tsarkake Allah ka kyauta. Kalmar ta'ala ne ba ƙarya ba ne. Annabi ma ya ɗauki inna Allah ta'ala, shi ma yake ta'ala Allah an zalika uluwan ta'ala Allah amma yushriku ko to mu
إن الله تعالى يبسط يده بالليل
Allah ta'ala yana shimfiɗa hannunsa kenan, Allah ya tabbatar wa kanshi hannu a nan da dare
ليتوب مسيء النهار،
dan ya karɓi tuba ga wanda suke zunubi wa da rana da daddare ko idan sun nemi tuban kenan.
ويبسط يده بالنهار.
Yana shimfiɗa hannunsa da yini.
ليتوب مسيء الليل.
Don ya karɓa tuba wanda suka saba ma Allah da daddare.
حتى تطلع الشمس من مغربها.
Haka Allah yake har zuwa lokacin da rana za ta fito daga inda take wa faɗuwa. Kaga kenan kullum zai ci gaba da wannan aiki yana ta tashi. Ina ta zuwa shan min magariba, kaga da zarar an samu wannan fitowar ranar, to ya kake gani kuma? Ai kaga kuma shi kenan ba maganan karɓan tuba. Ko ya kuka ce babu maganan karɓan tuba kuma wannan an riga an kulle. Kuma mun dan yi bayanin wannan ɗazuwa cewa fitowar rana daga inda take faɗuwa alama ce daga cikin alama an kulle babu karɓan tuba.
رواه مسلم.
Muslim ne ruwayar hadisi. Mun ce a cikin akwai tabbatarwa Allah sifa zatiyya ta aliyar, kuma Qur'ani ya tabbatar mai da hannun ɗaya, ya tabbatar mai da hannu biyu, kuma ya tabbatar da hannaye biyu. Ina ya tabbatar mai da hannu ɗaya? Innal ladina yubayyi'unaka innama yadullahi, kaga hannu ɗaya. Ina ya tabbatar da guda biyu? Wa qalat al-yahud yadullahi maghlula ghullat wa lu'inu bal yadahu, ka guda biyu. Ina kuma ya tabbatar da hannaye da yawa? Ƙarshe ƙarshen Yasin, ƙarshe ƙarshen suratul Yasin. Awalam yaraw anna khalaqna lahum mimma amilat aydina, kaga aydina an'aman fahum laha malikuna wa dhallalnaha lahum faminha rakubuhum wa minha ya'kuluna. Kaga aydina, aydina. To wai yanzu Allah hannu ɗaya gare ko biyu ko da yawa? Wallahu alam. Ai babu wata shuba ba sai tana da hali. Yawa biyu ne, biyu ne, saboda an samu tafsiri a wurin hadisi wa kinta ya dai yamin, kinta ya dai yamin. Ya za ka yi tauhidin inda aka kawo aidi? Yawwa, barakallahu fi sai mutum jami'i ne da ta'adu, jami'i ne. A to ai farkon ayan ma ya tabbatar da haka. Mai ayan farkon ta ne yake na suwar ya san awalam wa yarau anna khalaqna lahum mimma amilat aydina. To saboda haka an kawo na jami'i da ka ce aidi dan ya dace a samu mushakala, a samu mushakala, tunda duka ta zo na to aidi, kaga ya tafi tare da jam'u bil mu'azzim nafsuhu, jam'i ne na mutunta kai. Hannun mu masu daraja Allah shi ne yake magana subhanahu wa ta'ala. Kaga na jam'u ne lil mu'azzim nafsuhu. Ko ina ji kun gane karatun sosai, ba wani cin karo kenan. To shi kenan. To yanzu yadda muka yi wannan, sai ku je gobe ku zo da nazari akan rabbul mashriqi wal maghribi, mufrad mufrad, rabbul mashriqaini wa rabbul maghribaini, musanna musanna, rabbul mashariqi wal magharibi, jam'i jam'i. Shi ma ku zo da jam'i ku gobe Allah sai wannan wajibul manzili. Gobe insha Allah wanda ya nazari sai ya ba mu ansa ya za a yi jam'i, mashriq ne ko maghribi, mashriqai ne ko mashariki za a yi. Kada ko wani yake zuwa ko baka yi baka zo, ba wajibul manzil ba ne ko musabul manzil. Mu je malam.
وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من تاب قبل أن تطلع الشمس من مغربها
To. Na malam. Wanda ya tuba kafin rana ta fito daga inda take faɗuwa, Allah ta'ala zai karɓi tubansa.
تاب الله عليه.
Kun ji?
رواه مسلم.
Muslim ne ruwayan hadisi.
وعن أبي عبد الرحمن عبد الله بن عمر بن الخطاب رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل
Na'am. Na'am malam. Lalle Allah mai girma da buwaya
يقبل توبة العبد
yana karɓar tuban bawansa matuƙar rai bai zo fita ba.
ما لم يغرغر.
Kun ji? Matuƙar rai bai zo fita ba. Ai kun tuna ayin da muka ta ruwa, laysa fit tawbatu lil ladina ya'maluna sayyi'at hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an wa lil ladina yamutuna wa hum kuffar. Ya kyau.
رواه الترمذي.
Imamu Tirmidhi ya ruwayan wannan hadisi.
وقال حديث حسن.
Kuma Imamu Tirmidhi ya ce hadisin hasani ne. Al-Shaykh al-Albani.
وضعفه الألباني في ضعيف الجامع.
Kuna ji? Ana jin mu? Saboda haka ya ce wa da'afa huwa al-Albani fi da'if al jami. A nukkan shi Malam Jamilu, an fahimta?
Ya karanta takarijin hadisin, ku duba hadisan guda biyu. Muna da hadisin Abi Huraira. Haka ne jama'a? Wanda yake man taba qabla wa an tatlu ash-shamsu min maghribiha taba Allahu alaihi, wannan rawahu Muslim. Ba mu da shi tun a karatun mu na Bulugul Maram. Bukhari, Muslim ba ma takariji wannan kaulan wahidan mun sallama wa laysa fil kutubi asawhu minhuma ba'da al-Qur'ani. Kun gane? Duk da cewa akwai da ifan kaɗan a cikin Bukharin da Muslim, ba wai babu ba ne. Wanta ka zuwa alaihi ma yasira wa kam tarana wa kuma nasira. Akwai da ifan, ba wai babu ba, amma dai ba mu karanta su ba. Domin galibi da ifan zaka samu kalbi ne kawai. To wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa akfaha hatta la ta'lamu yaminuhu ma tunfiqu shimalihi, yana mutum na kaga akwai rauni. Yashi Allahu al-khalqa din duk suna nan. To amma ba wannan ba. In Bukhari da Muslim ne dai wannan mukan bashi kawai musallama. Sai hadisi na gaba da karanta na Abi Abdurrahman Abdullah bin Umar bin Al-Khattab radiyallahu anhu ko inda shi kuma yake inna Allah azza wa jalla yaqbalu tawbatal abdi ma lam wa yugargir, ya ce rawahu wa qala hadithun hasan. Ana bi na ko wa qala wane hadithun hasan. To sai malam a takarijin ka me kace?
وضعفه الألباني في ضعيف الجامع.
A Shekul Albani ya da'afa shi a cikin Da'iful Jami, kuma shi Albani ya hassana shi a cikin Sahihu Tirmidhi. Kuna bi na kuwa? Da'iful Jami daban, Sahihu Tirmidhi daban. To ya sa hassane hadisin hasan ne shi wannan hadisin. Ku koma cikin sahihuwa abin nan kai sai sahihuwa Jami'u Tirmidhi, aka sahihu bin wa Maja. An gane ko? To hadisin zai iya tsira insha Allah ta'ala na inna Allah azza wa jalla yaqbalu wa ne tawbatal abdi malam. To in ka ga shi hadisi a wani wuri, ka koma wani wurin zaka iya samun shi a matsayin hadisi wane ne hadisi hasan. Kun ji?
وعن زر بن هبيش
To muna tare da ku? To.
قال: أتيت صفوان بن عسال رضي الله عنه
Na'am. Na je wurin Safwan dan Assal
أسأله
ina mai tambaya
عن المسيح عن المسح على الخفين.
game da Game da shafa akan kufi. Kuna jin karatu? Na zo ina mai tambaya game da shafa akan wa kufi.
فقال: ما جاء بك يا زر؟
Sai ya ce: Ya kai Zir ibn Hubaishin, wai me yake tafa da kai ne? Inji Safwan ibn Assal, wanda duk sahabbai ne, shi sahabi ne Safwan. Ina jin.
فقال: فقلت: ابتغاء العلم.
Sai na ce: Eh, wato neman ilimi ne ya zo da ni.
فقال: إن الملائكة تدعو أجنحتها
Sai ya ce: To mala'iku suna aje fuka-fukansu ga mai neman ilimi.
لطالب العلم
Ya fita?
رضا بما يطلب.
Saboda tsananin yarda da gamsuwa da abin da yake nema na karatu. Amma wannan ɗora fuka-fukansu da suke a taka, shin hissi ne ko ma'anawi a rawa? Ma'anawi, dan sai ba ka ganin wa fuka-fukan. Kuma ka duba karamci na mala'iku, bal ibadun mukramun la yasbiqunahu bil qawl wa hum bi amrihi ya'malun, yusabbihuna al-layla wan nahara la yafturun bi aidi safara kiramin barara. Ga dai sifofin su na mutanen kirki masu karamci, amma dai sun shimfiɗa wa suke kataka. Wato ana sa sai maka har mala'ika na tadda kansa ga ɗalibin ilimi. Ba rabo ga wanda bai ƙoƙari ya zauna neman ilimin addini. Kun fahimta ko?
فقلت: إنه قد حث المسح على الخفين في صدري.
Sai na ce: Ni dai abin da ya kawo ni, magana ta gaskiya, shafa akan kufi ne yake min kaikayi a cikin zuciya. Shedan na kawo min kokonto, anya ma ya halatta a yi shafa kan kufi ko bai halatta ba. Kun ga kuma shafa to ba da ne
بعد بعد الغائب والبول.
bayan an yi fitsari ko bayan an yi bayan gida, kenan an yi hadasi ƙarami. Abin da ya inganta, ko da ka yi hadasi ƙarami, ai za ka yi shafa akan wa. Me yake sa a cire kufi? Hadasi wa babba, janaba ko haila. To shi shirin na kawo mai wasu wasu, ya za a yi kayi fitsari ko kayi bayan gida kuma a ce ba za ka sake wanke kafa ba, sai dai ka shafe ta. Ana bin wannan? Kuma shafa akan kufi mun faɗa a baya cewa asalin matsalan matsala ce ta fiqh, amma yau ta waye gari matsala ta usul, tauhidi, aqida. Saboda shi'a, su shi'a suna inkarin shafa akan har Imamu Ahmad ibn Hanbal ya ce ya za a yi mai inkarin shafa akan kufi bayan ina da hadisi daga sahabi sama da 30 ai mutawatir. Isa daga cikin hadisi mutawatir wanda ba a karanta shi akwai shafa akan wa mimma tawatara hadisi man kadhab wa min bayanin lahi wa nasab wa ru'yatu wal aud wa masu khuffaini wa hadi ba'd. Kaga masu khuffain.
Ci gaba.
وكنت امرأ وكنت امرأ من أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم.
Ni na kasance kai ka kasance mutum ne daga sahabban annabi.
فجئت أسأله
Wannan yasa na zo ina ma tambaya.
هل سمعته يذكر في ذلك شيئا؟
Ko kana da wani hadisi da annabi ya ambaci shafa akan kufi bayan an yi fitsari ko bayan an yi bayan gida?
قال نعم.
Yace yana da hadisi mana sosai.
كان يأمرنا إذا كنا سفرا أو مسافرين.
Annabi ya kasance yakan umurce mu in mun kasance matafiya, shine safaran, wannan jami'i ne. Aw musafirin ko jam'i, wannan safaran jam'u taksir ne. Musafirin kuma jam'u shi abin nan jam'ul muzakkar salim.
ألا ننزع كفافنا 3 أيام ولياليهن.
Wa me? Kada mu cire kufin mu dare 3 da yinin su.
إلا من جنابة.
Ka ji ko? Ka ga dai tsawon dare 3 nan da yinin sai wahala a ce ba kai fitsari ko bayan gida ba. Amma ya ce in dai an sanya kufin bisa sharuɗa, shine an yi alola cikakkiya ko ba haka ba, aka sanya wannan waɗin kufin, to za ka iya ci gaba da shafa kanka har kwana 3, sallah 15.
إلا من جنابة.
Allahumma sai dai in janaba ta same mu, kaga wannan dole a cire kufi a wankan janaba.
لكن من غائب وبول.
Amma wai dan fitsari ko dan bayan gida ko dan bacci, duk wannan ba za mu cire kufi ba.
ونوم.
Kawai za ka ci gaba da shafa kan sai dai ka sake alula kawai ko? A nan ka gina daga cikin hujjar masu ganin bacci na karyawa. Mun gashi ya kawo yake lakin min gaibi wa baulin wa naumin. Kun ji? Bacci na fata alula in yayi nauyi ko? Fa qultu.
فقلت هل سمعته يذكر في الهواء شيئا؟
Sai nace da Allah ko ka ji annabi sallallahu alaihi wasallam yana ambatan wani abu game da alhawa, san rai ko san zuciya? Ko kuna jin wannan karatu?
قال نعم.
Yace ne ƙwarai.
كنا مع رسول الله صلى الله عليه وسلم في سفر.
Mun kasance tare da manzon Allah a halin tafiya.
فبينا نحن عنده
Wata rana muna zaune a wurin shi a halin tafiyan nan.
إذ ناداه أعرابي
Sai ga wani balaraban ƙauye yana kwala mai kira
بصوت له جهوري.
jahawari, da wani irin sauti lahu nashi jahawari mai ƙara.
يا محمد.
Kaji fa bi sautin, da wani irin sauti lahu na balaraban ƙauyen ba. Jahawari ne wa? Eh, yana ya Muhammadu, ya Muhammadu.
يا محمد.
Kaga shine bi sautin lahu jahawari.
فأجابه رسول الله صلى الله عليه وسلم نحو من صوته.
Annabi shi ma sai ba shi amsa irin sautin sa yake ho gani nan irin kun banza.
هاء.
Annabi kenan ya iya mu'amala da kowa. Wannan mutumin ba ƙauye ne, ba ƙauye ne, domin su ɗan birni da suke makarantar annabi ko da yaushe sun san yaya ake kiran annabi. Allah ya riga ya ba da doka a suratul hujurat da yake la tarfa'u aswatakum fawqa sawti an-nabi kuma la taj'alu du'a ar-rasuli bainakum ka du'a ba'dikum ba'da. Kenan shi manzo Allah ba daga sauti a wurin sa, kasa kasa ake da sauti. To wannan bako ne bai sani ba, shi yasa ma sahabbai za su mai gyara. Mu je mu.
فقلت له ويحك.
Ni kuma sai nace mai kai tonka, in ji Safwan dan Assal.
اغضض من صوتك.
Kai kasa kasa da sautin ka, kamar yadda Allah ya ce waqafid fi mashika waghdud min sautika inna ankara al-aswati la sautul hamir. To ughdud min sauti, kai kasa kasa da sautin ka mana.
فإنك عند النبي صلى الله عليه وسلم.
Kai fa kana gaban annabi ne fa, ba daga sauti gaban shi, kar ka je ka bata aikin ka. Ko ba gaskiya ba, kar ka je ka bata wane aikin ka, kamar yadda Allah ya ce an ta habada a'malukum wa antum la tash'urun.
وقد نهيت وقد نهيت عن ذلك عن هذا.
Amma hani game da wannan a suratul hujurat
فقال
da suratul nur ne wancan ko? Eh, la tajaru du'a rasuli wa sura nur ba.
فقال والله لا أبدي.
Kauyanci kenan yi man ba da jafa ko ba gaskiya ba. Yace wallahi ba zan yi kasa da sautin ba. Yawwa, yanda ka ji na daga nan sai na daga.
قال الأعرابي
Sai balaraban kauyen ya ce
المرء يحب القوم ولما يلحق به.
ci gaba. Yace manzon Allah, mutum ne yake son mutane, amma kuma gashi aikin shi ba zai iya sa ya cimma matsayinsu ba, ya za a yi da shi kenan? Tambaya ne bai almar'u yuhibbul qawm, mutum ne yake son mutane, shi tambayar da yake da mutum ne yake son annabi, ga kuma aikinsa ba zai iya sa ya cimma matsayin annabin ba, to dole annabi zai zama aljanna ta koli, shi kuma yana kasa, kuma shi gashi yana son ya zama kusa da annabi. Ya za a yi kenan a warware mu wannan matsala, in ji malami.
قال النبي صلى الله عليه وسلم المرء مع من أحب يوم القيامة.
Annabi ya ce mutum na tare da wanda yake so ranar tashin alkiyama. Saboda haka ka gani kaunan nan shi ne yake ko ka haddace wani abu fil Saban Allah. Alhawa ƙauna. Alhawa. Ka gane kuwa? Hawa soyayya. To wai bari dawo da wannan soyayya na cikin zuciya. Kalmar hawa da aka faɗa a baya ba san rai ba na saban Allah. Soyayya. Soyayya. To Larabawa suna kawo soyayya da suna wa? Alhawa. Na'am. Na'am tara baitu man ahwa fa arraqani. Ko wal hubbu ya'tari bil lazzati bil alami. Yake na'am eh tara baitu man ahwa. Kaji ko? Ƙaunar wanda nake so. Mafarkin shi na mun kai komo a cikin barci. Ɗaifu. Tara ɗaifu man ahwa. Kaga ahwa ai man uhibbu. Fa arraqani, wannan ya ramar da ni ya hana ni bacci. Wal hubbu dama soyayya ya atardu lazzati bil alam, yakan kana jin daɗin da zai zo maka da zafi. Kana cikin jin daɗi da ka fara soyayya zaka fara ƙonuwa kana gasuwa. Ba ka ce za ka yi soyayya ba. Idan kana zaune ka lahiya lahiya da ka fara ta za ka fara. Ba shi ba ne yake faɗi. Eh, ba mu cika san dai yawan istishhadi da waɗannan baitocin nashi ba. Na Busiri ne a cikin Alburda ko?
فما زال
Amma shi baiti har na arni ma ana iya istishhadi da shi in ya kawo ta magana mai hikima. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce asdaqu kalimatin qalaha, asdaqu kalimatin qalaha sha'ir kalimatu Labid ala Labid kafiri ne, amma annabi ya ce mafi gaskiyar magana da mawaki ya faɗa kalimatu Labid, sai ya ja bai ni ma na ja burda. Ko ku gane ba ne? Saboda akwai wata hikima a wurin. Wai kun gane kuwa? Imru'ul Qais ma in na da wata hikima ba ma guje ne zan ja daidai hikima, zan iya jan na shata ma daidai wurin hikiman kiɗan ni ba zan yi ba. Mu je gaba.
فما زال يحدثنا.
Bai gushe ba, an fahimta ko? Yana ba mu labari.
حتى ذكر بابا من المغرب.
An fahimta ko? Har ya ambaci wata ƙofa min alwa ne wacce take a Magrib, can Magrib take yammacin duniya.
مسيرة أرضه.
Wato masiratu arzihi, tazaran faɗin wannan ƙofar gate.
أو يسير الراكب في عرضه.
Ko kuma ka ce in another language, matafiyi zai iya tafiya a faɗin wannan gate din
40 أو 70 عاما.
Shekara 40 zuwa 70. Kuna jin karatun nan? Gate ne ya ba su labarin wata ƙofa tana nan a yammacin duniya. Ba ya ba su labarin Annabi Muhammad ya ce kuma wannan ƙofar faɗin da kawai za ka yi tafiyar shekara 70 kuma akan dabba ba ka wuce faɗin gate ɗin. Ƙofar ta tana kenan malam, wanda in ta buɗe shi kenan ne gaba.
قال سفيان.
Sufyan yake Ɗaya daga cikin marwaitan hadisi.
أحد الرواة. قبل الشام.
Wato wannan ƙofar tana ta wuraren Sham, wanda yankin Sham yanzu kaga ya riga ya yi wa arama. Na ta gaya mana mutum yanzu biladu Sham a zamanin Annabi ba su ba ne biladu Sham a yau. Kaga a wancan zamanin yanzu ƙasashe ne an fasa su: Jordan, Urdun ko Suriya, Palestine, duk wannan yankin da Sham ne. Yanzu kaga sun zama ƙasashe ne daban-daban, Jordan daban, Suriya wa daban, Palestine ma duk ƙasashe ne masu cin gashin kansu, ko ba haka? Amma da duka biladu waye don kana karatun sunna haka da sauran su an kawo biladu Sham ka dinga kaddara ƙasashen nan, yankin ƙasashen duka. To ka san ana yankan kasa da kasa ne.
خلقه الله تعالى.
Allah ya halitta wannan gate.
يوم خلق السماوات والأرض.
Duk wanda ya halitta sammai da kasai.
مفتوحا للتوبة.
Kuma an buɗe wannan gate ne kawai don a ci gaba da karɓar tuba.
لا يغلق.
Ba za a taɓa kulle ta ba.
حتى تطلع الشمس منه.
Har sai rana ta fito ta wannan wurin, kaga yamman kenan. Ka gane an ce minhu ai min gate din ko min jihatil gate din. Ka gane tunda an ce min magari ta ɓangaren. Kuna jin karatun da jama'a? To.
رواه الترمذي وغيره.
Imamu Tirmidhi da wani sun fitar da hadisin.
وقال حديث حسن صحيح.
Yace hadisin hasan ne kuma sahihi. Na'am.
وحسنه الألباني في صحيح الجامع.
Albani ya sa hashi a cikin Sahihul Jami kamar yadda hadisin hasan ne yana cikin Sahihul Tirmidhi. Kun fahimta? To mu je.
وعن أبي سعد.
Amma kun fahimci saƙon da ke ciki nan?
To kaji kenan, kaga wannan ƙofar da ake cewa za a kulle ƙofar tuba shi ne wannan wawa keken wa gate wanda da zarar an kulle shi duka kuɗin su kuma za su faru tashin wa alƙiyama. An fahimta ko? Idan an kulle wannan gate kuma shi kenan an riga an kulle. Allah ya samu tuba kafin wannan lokaci. Na'am.
وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري.
Na so ne mana ta a kan ku duba wani irin ƙofa gate, an ce wa matafiyi zai tafiya faɗin gate ɗin shekara 70 ya wuce gate ɗin ba. Irin wannan abubuwan ne sai dai ka sallama. In ka ce za ka auna da wa da hankali sai ka hallaka. Wancan mutumin ne da ya hallaka, Allah ya dawo da shi ya shirya shi. Da nake ba ku misalin sa na zuwa kan wata matsala, Anas dan Malik, cewa yana cewa ba a taɓa sahabi Anas ba ko? Wallahi shi ne kuma ku je YouTube ku gani. Sai yake karyata hadisi. An fahimta? Wai hadisin kifi, hadisin sama. Kun tuna hadisin da sahabbai suka samu wani kifi wanda ƙarshe aka ce an ɗauko haƙarƙarin wa kifin ma raƙuma masu lodi 10 sun zo sun wuce ƙarƙashin haƙarƙarin saboda girma haƙarƙarin kifin. Sai yake ƙaryar banza ƙaryar wofi, ƙaryar banza ƙaryar wofi. Wannan ya an gaya maka ma ga iki ko ba hadisin na Bukhari ne. Amma idan a bashi wallahi ma da yake ba a taɓa wannan kifin ba, ba a taɓa wannan kifin ba, ba shi ma a duniya kaji ba shi. Sai ta haukan da bai saba. Sai ga shi an zo an ɗauko mai wani kifi da an yi shi ma a nan duniya ba wani wuri ba. An fahimta ko? Wanda yake duk yanda zaka siffanta wancan kifin ma da ya zo a wancan hadisin, to wannan kifin ya fi shi girma. Kuma shi an ma yi shi an wuce wuri da hoton shi da kuma kana nan kana kare ta abin da ya faru zamanin manzon Allah. Yasa kwanaki nake ce muku shi wannan mutumin na da matsala, bai ma san duniya da yake ciki ba. Ba shi ba ne yake cewa wallahi wai akan cewa Mu'awiya na wuta, Mu'awiya dan wuta ne, wai abin da ya karanta kafin ya gano sakamakon nan wai ko kwamfuta ba za ta ɗauka ba. Kaga da ya san duniya da yake ciki, ya san kwamfuta ne kwamfuta ba zai taɓa cewa abin da ya karanta wai kwamfuta ba za ta ɗauka. Ka san kwamfuta ba ma adara ka ma kwamfuta. To kun gani. To saboda haka rashin bai ma san duniyar da yake rayuwa a cikin ta. To irin wannan wai abun ma wai a ce wai wannan kifi kaza kaza wai haka ne ba inda Allah ya halittu masu girma a duniya irin cikin ruwa. Halittun da suke ruwa sun fi na tudu yawa, in ji masu bincike, kuma sun fi mu girma. Da su giwa kawai misali, giwa kake da shi akan tudu irin giwar ruwa da ire-iren kifi, su shak-shak da ake da su babba, wanda guda ɗaya sai ya hantsarar da jirgin ruwa, babban jirgin ruwa irin su Titanic. To amma bal kazzabu inda Allah bima lam yuhitu bi ilmihi wa lamma ya'tihim ta'wiluhu kadhalika kazzaba alladhina min qablihim hatta dhaqu. Allah ya tsare mu. Ustaz Karim ina ta tambayi ne wannan saboda irin wayannan abubuwan hankali ba zai iya wai abin da bai ba kawai malam ka sallama. Me Imamu Tahawi ke faɗi ne ko tuna mun magana ke ce fa innahu la yaslamu fi dinillahi illa man sallama lillahi azza wa jalla wa li rasuli. Ba wanda zai kuɓuta a wannan addinin sai wanda ya sallama wa Allah da Annabi. Haka ya faɗa. In ka kuɓuta wallahi to ka sallama wa Allah da Annabi. Aka zo kai kana kallon girman kifi ka ce a kifi ƙarya ne, ba shi ba shi ba shi ba a yi wannan kifin ba a duniya, ba a yi shi ba. Ba wanda yake kawo mana wannan kifin kowaye, su ma suka ce kowaye. Su dama shi kenan. Ka ji ba? Allah ya kiyaye. Wai yan kogo sunan su ko Ashabul Kahfi wa zaki. Mu je malam.
وعن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قال:
Na malam. Lalle annabin Allah ya ce,
قد كان في من كان قبلكم
an samu cikin magabatan kuwa aka samu
رجل قتل 99 نفسا.
mutumin da ya kashe rai 101.
فسأل عن عالم أهل الأرض.
Sai ya tambaya game da a wannan bayan kasan waye fi ilimi.
فدل على راهب.
Sai aka nuna mai wani mai bauta ba karatu, shine rahib, fada.
فأتاه.
Sai ya je wurin fada.
فقال:
Sai ya ce,
إنه قتل 99 نفسا.
Ya ce shi, ku duba ladabi wurin magana, innahu ba inni ba. Annabi.
Labari yake bayarwa ba, da yake abin sharri ne sai yake inna hu yake inni qataltu ba, sai da yake kaya ba, sai ya kawo shi reported speech, sai ce innahu qatala, ko ba gaskiya ba? Yawwa, yanzu ka je wurin malami, wani ya sa ka mai tambaya, ka yi zina da yarinya kafin ka aure, sai ka ce ya shi inni zanaitu ko inna rajulan zana. Yawa, kaga sai ka tunkuɗa abin can da kanka, innahu qatala, shi dai can yake kisan shi da zai mutu.
فهل له من توبة؟
Shin ko zai tuba shi wannan mutumin da ya yi wannan kisan?
فقال لا.
Sai wannan fada yake babu. Kaga ya kalli girman zunubin, bai kalli girman Allah ba, girman rahamar Allah nake magana, wa rahmatu wasi'at. Ci gaba.
فقتله فكمل به 100.
Sai ya kashe malamin nan mara karatu, ya cika 100. Kaga jahilcin shi ya ja masa jahilcin shi. Dama suna cewa in dai za ka zama da jahilci, to ba ya sa ba ne ka kashe kanka. Sai ka karanta habbatu sauda da hayyatu sauda, ka zo ka sha hayyatu sauda kuma ka mutu. Na kiyaye.
ثم سأل عن أعلم أهل الأرض.
Daga nan ya ƙara tambaya, kuna bi na ko? Wane ne ya fi ilimi ne a bayan ƙasa da Allah?
فدل على رجل عالم.
Sai aka nuna masa malami, kaga yanzu ne ya dace da malam.
فقال إنه قتل 100 نفس.
Sai ya ce ya kashe rai 100.
فهل له من توبة؟
Zai yana da tuba a wurin Allah? Kaga da gida mun tattauna cewa mai kisan kai zai iya tuba, kauli raji akwai tuba ko?
فقال نعم.
Sai ya ce eh mana.
ومن يحول بينه وبين التوبة؟
Ko baina Wa zai sha makanta tsakanin shi da tuba? Ai duk laifin da kai wa Allah, in ka tuba zai karɓa. Kul ya ibadi alladhina asrafu ala la taqnatu inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a.
انطلق إلى أرض كذا وكذا.
Shawara da zan baka yanzu, da ka tuba, ka daina tara suka, ka daina fashi da makami da kace kace da waye, to ka je ƙasar mutanen kirki kaza da kaza.
فإن بها أناسا يعبدون الله تعالى.
A can akwai waɗansu bayin Allah masu bautan Allah, mutanen kirki.
فاعبد الله معهم.
Ka je ka ci gaba da bautan Allah tare da ustazan garin kawai.
ولا ترجع إلى أرضك.
Kar ka dawo wannan ƙasar naka inda kake ta saban nan.
فإنها أرض سوء.
Domin mummunan ƙasa ne, shedan ya fi ƙarfin ka a ƙasar, kuma kana da miyagun abokai. Ka san miyagun abokai wani lokaci in baka rabu da su ba, tubanka ba ta tabbata ba. Sai ka bar abokan nan miyagu ma ka shiga mutanen kirki.
فانطلق حتى إذا نصف الطريق
Dariƙa. Haka mutumin nan ya tafi har sai da ya raba hanya.
أتاه الموت.
Sai mutuwa ta zo. Ma'ana mala'ikan mutuwa ya zo ɗaukar ransa.
فاقتسمت فيه ملائكة ملائكة رحمة.
Mala'ikatuwa. Sai ya zamto mala'ikun rahama sun yi husuma akan wannan bawan Allah.
وملائكة العذاب.
Tsakaninsu da mala'ikun azaba. Mala'ikun azaba suna ne namu ne, wannan suna ne ƙarya ne, namu ne, ga husuman nan.
فقالت ملائكة الرحمة:
Mala'ikun rahama suka ce
جاء تائبا
mutumin nan fa ya zo yana mai tuba,
مقبلا بقلبه إلى الله تعالى.
yana mai fuskantar Allah da zuciyarsa, ko ba gaskiya ba? Ya kamata ya je aljanna.
وقالت ملائكة العذاب: إنه لم يعمل خيرا قط.
Mala'ikun azaba suka ce bai taɓa aikin alheri ba ko da ɗai.
فأتاهم ملك في صورة آدمي.
To sai ga mala'ika ya zo a kamannin ɗan adam. Kun ji ashe Allah ya ba mala'iku daman a tashakkul, za su iya zuwa a kamannin wama ɗan adam. Sai gashi ya zo a kamannin ɗan adam, ɗan adam ɗin ma ɗan da kuda ɗan soze masu auna da tef, masu awon nan ɗan ka kuda, haka ya zo da tef ɗin, sai ce ne.
فجعلوه بينهم.
Sai suka sanya shi alƙali tsakanin su, ai hakaman, ai mai hukunci.
فقال: قيسوا ما بين الأرضين.
Sai ya ce to ku an tef, ku auna abin da ke tsakanin ƙasa guda biyu.
فإلى أيتهما كان أدنى فهو له.
Adna fa huwa lahu. Duk ƙasan da ya fi kusa da ita, to makoman shi makoman mutanen ƙasan. Kaga akwai makoman mutanen garin can na banza, akwai makoman mutanen garin can na alkhairi. To a auna duk inda ya fi kusa makoman shi makoman mutanen garin masu irin aikin garin.
فقاسوا.
Sai suka auna da tafkin.
فوجدوه أدنى إلى أرض التي أراد.
Sai suka ga ya fi kusa zuwa ga ƙasan mutanen kirkin da ya nufin zuwa. Nan akwai ɗan abin da aka shafe maka, za ka ji a wata ruwaya. Kun ji? Akwai wani rahamar Allah da ya ƙara.
فقبضته ملائكة الرحمة.
Sai mala'ikun rahama suka ɗauki wannan bawan Allah suka kai shi aka mai rijista a illiyin. Kun gane ko?
متفق عليه.
Bukhari da Muslim suka fitar da hadisi.
وفي رواية في الصحيح:
A wata ruwayan a sahihu Muslim fa.
فكان إلى قرية الصالحين أقرب.
To kun ji, sai ya zama to ya fi kusa da Ƙasar mutanen kirkin nan shine alƙaryar saliha.
نعم، بشبر.
Ya fi kusa da ita da ɗani ɗaya, ɗani taƙi ɗaya na hannu, taƙi ɗaya.
فجعل من أهلها.
Sai Allah ta'ala ya sanya shi makoman shi ya zamto makoman mutanen kirki. Ga wata ruwaya ne.
وفي رواية في الصحيح.
A wata ruwaya cikin sahih.
فأوحى الله تعالى إلى هذه
Wato yana nufin sahih Muslim ne kun fahimta? Sai Allah ya wahayi zuwa ga wannan ƙasar
أن تباعدي،
cewa ta nisa,
وإلى هذه أن تقربي.
wancan kuma ke kusa. Wato ku ji karatun. Sai Allah ya wahayi ga ƙasar mutanen banza an ta ba a ki nisa, wa ila hadi ya wahayi zuwa ga wannan ƙasan ta mutanen kirki an ta karrabi matso kusa. Wahayin wa? Wahayin ilhama. Kun ji ko? Ba yanda sai in Allah ya soka da rahama kawai shike ko ya kuka ce? Yawwa. Fa qala.
وقال قيسوا ما بينهما.
Yace to yanzu ku je ku auna da tef tsakanin su a gani. Fa wajadu.
فوجدوه إلى هذه أقرب بشبر.
Fa gufira lahu. Sai aka samu ya kusa da kasan mutanen kirki da taki ɗaya ko ku ce ɗani guda.
فغفر له.
Sai aka gafarta mai wa malam. Aka gafarta mai zunubansa. Ina fatan mun fahimta. To Allah ya sanya albarka. Idan mun zo gobe sai mu tashi hadisin Ka'ab da Malik. Akwai ta ruwaya? To kawo ta.
وفي رواية فنأى بصدره نحوها.
Yawwa. Fana'a sai dan ana jina shi ne fana'a biwa sadri na hawa, sai dan zungura kirjinsa na hawa wuraren garin wa. Kuna jin wannan? Yawwa, mutanen kirki. An fahimta ko? Yawwa. An fahimci karatun? Yawwa. Allah ya samu dace. To ko wani tambaya? To na.
Mai tambaya ta farko take cewa a malamin hukunci game da wani sassaɓi da yake zuwa bayan kafin sarki ko kuma bayan an samu sarki.
To wato in dai mace tana ne jini, duk wani gudaji gudaji ko wani fasa-fasa ruwa da za ta gani a lokacin da take jini duka jini, in dai ba ta ga alaman wa tsarki ba ne. Idan ta ga kuma alaman tsarkinta, to nan kuma wani abu da zai dinga zuwa gudaji gudaji ko wani fasa-fasa, matuƙar ta riga ta ga alaman tsarki, to wannan ba jinin haila ba ne, ba kuma na haihuwa ba.
Wannan yake cewa
Na'am.
ni ina so in danganta kaina zuwa ga salafiyya, to amma kuma ban san me zan ce ba idan an tambaye ni me salafiyya.
To yana so ya nisba zuwa ga salafiya, amma kuma bai san me zai ce ba aka ce me salafiya. A salafiya a dunkule, in aka ce as-salafiyya ana nufin tafarki ne na magabata, wato bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala akan fahimtar annabi da sahabbansa da tabi'ai da kuma tabi'u tabi'i. Waɗannan magabata na ƙwarai su ne as-salafu salih. To wanda ke bin tafarki irin nasu ya ce ne as-salafi, kenan yana yin addini ne irin na mazan jiya, annabi, sahabbai, tabi'ai da tabi'uwa at-tabi'ina. Kuma wajibi ne kowa ya zama to dan salafiyya, dole ne wannan, ba wai ganin dama ba ne, saboda Ubangiji ne ya nuna cewa dole tafarki ne ya zama irin wa irin nasu. Ko da ba ka faɗi ni salafi ne, dole ne ka zama to salafi. An fahimci wannan ko? Ma'ana dole ne a musuluncin ka ya zama to irin na annabi, sahabbai, tabi'ai, tabi'uwa at-tabi'ina. Ko da a sunanka babu wa as-salafi, sai ka zama to as-salafi zaka zama to musulmi kirki. Ma'ana sai ka zama to mai bin magabatan nan, tunda Allah ta'ala ya ce wa man yashaqi rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda wa yattabi ghayra sabili wallahi. Dole ne abu ta farki na mu'minan farko, to kuma su ne annabi yake khairun nasi qarni thumma alladhina thumma alladhina, hadithin Imran dan Hussein da waninsa. To a dunkule dai annabi sallallahu alaihi wa sallam shi ya fara ambatan kalmar salaf ga nanawa Fatima, ya ce ni'mat salafu ana laki, ma dalla da ni a matsayin magabacin ki na ƙwarai. To annabi salaf ne, yana daga cikin salafus salih, as-salafus salih. To as-salafi shine wanda yake bin tafarkin magabata, kenan ba yana bin wani ɗariƙar wani ba ne a yau, ba yana bin wani sabon addini ba ne da ake kiro a yau, yana bin addini na ɗan mazan jiya irin na magabata. Alayka bi dinil atiq, to yana nan akan wannan addini tsoho da aka yi tun zamanin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata kun fahimta. Kuma babu laifi ga duk wanda ya danganta kanshi zuwa ga salafiyya yake ni as-salafi ne, kamar yadda Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake wala aiba ala man azhara manhaj as-salaf wa ataza ilayhi wa intasaba ilayhi. Ba.
Babu laifi ga duk wanda ya bayyana mazhaba na magabata, kun gane ko, kuma ya danganta kanshi ga mazhaba na magabata, yake shi as-salafi ne. Kenan dai salafiyya a dunkule shi ne bin tafarkin magabata na ƙwarai, annabi, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'ina. Kuma lalle duk wanda zai kan tafarkin su fatacce, to ka kenan dole ne kowa ya zanto salafi. Na'am.
Da tambaya na gaba yake cewa mutum ne yake kallon bidiyo na banza, sai ya je ya tuba tsakanin da Allah, sai kuma daga baya ɗan ƙara komawa. In ya tuba Allah zai aka tuban shi?
Ya tuba dai ya samu ya taubatar nasuha, shi ne ya tuba daga kallon kallon nan na banza, kuma shi kenan ya zama ya daina. Sai dai kuma ya wani laifin, amma dai ba wannan ba. Ya tuba kada ya sake wannan laifin. Ka gane ai. Amma ya tuba an nan da lokaci tsakanin tuban da komawa, wancan tuban nashi na farko ta yi. Amma dai ya tsoron Allah ya daina. Allah ya shirye mu baki ɗaya. Irin wayannan abubuwan zunubi ne ake saka ciki su tasiri a tare da mutum. To barin su sai ya zama da wahala. Sai an nemi taimakon wa kuma Allah. Shi ne mutum ya zama addicted ga wannan abu. Allah ya kare. Wani ɗalibi ya zo min wannan munasaban ya sa ya jira kuka yake a ofis. Wallahi tallahi yana kuka yana malam na halaka kai. Sai haka yake malam na yi maka na mummunan sabo da waya na. Ina kallon basa ko ban da data sai na a rawan wani. Dare na yi kuma ko bacci nake sai na farka na yi wannan. Na ta wasa da al'aura na ina kallon basa a waya. Wallahi yana kuka yana gaya min. Na tausaya mai. To sabo ne. Shedan ya riga ya yi mai wasa da hankali ya yi ta ƙarfin sa. Da ba shi shawarwari da ba shi shawarwari yake zai abin. Dan na ce ma ya sai da wayar kawai ya bar ya rayuwa babu waya mai android ɗin. Za ga in dai karama ce ta ce budu ne. Sai dawo ya ce malam kuma wallahi yanzu ta tana kuma ta kuma. Yaya na ɗaki da muke da shi kawai da ya yi bacci zan ɗauki wayar sai in buɗe. Yana kuka abin ya kama shi. Yasa shi sabo kar ka bari ka saba da shi. Allah ka shirya da na maram. To Allah ya sa albarka. Kenan ko akwai wani canji ko wani abu? Gaskiya ba komai? Allah mana albarka, Allah ya taimaka.